أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين، واللعن الدائم على أعدائهم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Insha Allahu a cikin wani littafi na Sunan Kubra na Albaihaqi za mu karanta wata ruwaya da ta zo daga Aisha da take gaya wa wata mata cewar ita ba uwar mata ba ce ba, ita uwa ce ga mazajensu. Ma'ana haramcin auren matan manzon rahama kamar haramci ne na namiji ya auri maman shi. Shi ne sa Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa azwajuhu ummahatukum. Wato ainihin bai halasta ga wani mutum bayan manzon rahama a wancan zamanin da ya auri matar manzon rahama ba, ya sake ta ne ko kuma bayan wafatinsa ne. To a wannan zamanin babu batun maganar cewar za ka auri matar manzon Allah tunda babu matar manzon Allah a wannan zamanin. A wancan zamanin ne Ƙur'ani yake magana da su akan cewar bai halatta ba ku auri mazajen ba matayen manzon rahama. Lokacin an samu wasu wanda suka ce bari ya mutu mu aure matansa, da ruwaya tana nan akan haka, sai Allah ya saukar da wannan hukuncin akan cewar matan annabi bai halatta kamar yadda aka auri mamanka ka aure su ba. Haramcin kasancewarsu ummahatul mu'minin a ɓangaren aure ne kawai, ba kamar iyayenka da suka haife ka ba ne ba, saboda idan da iyayenka ne da suka haife ka ba zai yiwu kuma su aura maka ‘yarsu ba, tunda manzon rahama ya aurar da ‘ya'yan shi ga sahabban shi. To idan ya zama na cewar matansa uwaye ne a haƙiƙa na nasaba, ba zai yiwu ɗa ya auri ‘yar maman shi ba. A hurma ɗin tana nufi ne akan batun aure ne kawai. To za ka samu mutane da yawa sun gagara fahimtar wannan ma'anar na ummul mu'minin, a matsayin suna ɗauka cewar kamar uwa ce tana da wani hurma bayan wannan. A hurmar kawai shine ba za ka aure ta ba, banda wannan sai kasancewar ta hurmar matar manzon rahama ta haramta a gare ka ka wato ainihin aure ta bayan wafatin ma'aiki. Cikin wannan littafin za mu samu a namban hadisi na 1300 da na 13,422, yana cewa akbarna Ali ibn Ahmad ibn Adnan ibn Addan akbarna Ahmad ibn Ubaid haddasna ibn Abi Qumash haddasna ibn Aisha haddasna Abu Awana an Firas an Amir an Masruq an Aishata qalat. Wannan shine isnadin ruwaya din daga take zuwa ga Aisha, take cewa anna imra'ata, cewa lalle wata mata, ƙala ta ce laha, ta ce wa Aisha, ya umma, ya ke uwata. Faƙalat Aisha, sai Aisha take ce mata, ana ummu rijalikum, ni uwa ce a wajen mazajenku, lastu bi ummiki, ni ba umminki ba ne ba. To a nan wannan hadisin zai fassara maka akan abin da Ma'anar wa ummahatuhu wa azwajuhu ummahatukum, matayen Annabi su iyayenku ne a matsayin maza, a hurmar ka aure su kamar yadda Allah ya haramta a aure su. Gashi a wannan hadisin tana cewa ni ba ummanki ba ne, ba ummul mu'minina mata ba ne, ba ummul mu'minina maza ne, na kada su auri matan Manzon Rahama. Hurma ɗin tana magana ne akan rashin auren matar Manzon Rahama sallallahu ta'ala alaihi wa alihi, kamar yadda muka gani a cikin wannan ruwaya ɗin. Insha Allahu rabbi, wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin al-ma'sumin.